Assalamu alaikum masu sauraronmu a cikin wannan shirin da muke karanta littafin Labarin Lukman. Ga mu a episode na gaba, a yi sauraro lafiya.
Hasken ranar ƙarfe 12 na dukan gidaje kyawawa masu ƙayatarwa. Hasken yana dukan saman kwanuka da kuma cikin tsakar gida ƙayatattu. Yana dukan kwaltar tituna da kuma saman ganyayyakin bishiyoyi tsayayyu. Hasken yana dukan saman rumfan mai rumfa domin saboda hasken ya keɓantu. Babu zafi sosai hasken, sam ba shi da kama da zafin tanderu. Mutane na kai da komowa a cikin hasken, wasu ma cikin motoci ƙerarru. Jama'a hankalinsu kwance a cikin wannan gari na birnin Star, domin tun kwanaki abin da ya faru ba abin da ya sake faruwa, sai dai zama da suke cikin lumana da kuma kwanciya hankali. To a wani gida a cikin birnin Star akwai wani yaro yana kallon fim a cikin ɗakinsa. Sai lokacin sallah ya gabato. To yaron yana so ya kashe wannan talabijin domin ya je sallah. Sai wani mai raɗa ya zo yana masa raɗa a cikin kunnensa. To amma baya jin wannan raɗa da kunnensa, sai dai yana jin abin a zuciyarsa. Domin manufar raɗa ba don ya ji da kunne ba ne, sai dai ya aikata a aikace. Sai yana kawowa a ransa cewa, kaɗan dakata mana, a ya kusa gamawa. Saura kaɗan ya ƙare, za ka ji ka sallah. Sai yaron nan ya ɗauko remote yana so ya danna ya kashe tibin nan, amma sai ya ji an hura masa wata iska mai daɗi. Sannan gashi nunin fim ɗin yana ƙara kyau, yana ƙara ƙayatarwa. Da ƙafarsa a linke take, sai aka ringa miƙa masa da ƙafa, sai miƙar da ƙafarsa. Ana masa tausa a hankali. Tausa ce wadda ba za ka ji ana tausar ba, amma za ka gamsu cewa an tausa ƙafarka. Duka wannan a cikin duniyar tunanin mutum yake kasancewa, amma a duniyar zahiri ba ka gani. Sai yaron nan bai tashi ya yi sallan nan ba, minti 2 ya wuce. Sannu sannu minti 4 ya zo ya wuce, sannu sannu minti 10 ya wuce. Da minti 15 ya wuce, har aka idar da sallah a masallaci, sai yaron nan yana so ya tashi ya je alwala ya yi sallarsa. A lokacin fim ɗin ya ma wuce rabi, ya fara zuwa wurin ƙarshe-ƙarshe. Sai yana so ya tashi ya kuma gamsuwa a ransa cewa, to ai saura kafin fim ya ƙare. Kawai ka jira sai kai ka baya. Sai wannan yaro ya miƙe ƙafa, ya ƙara jin daɗi ya ci gaba da kallonsa. To dama wasu lokuta mahaifiyarsa ita take zuwa tana tunatar da shi cewa lokacin sallah ya yi, ko kuma wani lokaci ma su je masallaci tare da babansa. To babansa yana bacci a sama. A cikin duniyar mafarkin wannan mutumi sai ga ya je wata gona kore shar, ga 'ya'yan itatuwa kala-kala, ga tsuntsaye suna kewayawa. A cikin gonar akwai lambuna tare da itatuwa dogaye kala-kala. Yana kewayawa a cikin wannan gona har ya zo ya shiga cikin wannan sashe na itatuwa da bishiyoyi kala-kala. Sanadiyar yawan bishiyoyin wannan ɓangare sai da wurin ma ya ɗan yi duhu kaɗan. A ƙasan wannan wuri akwai busasshen ganyayyaki wanda suka faɗo suka fara ruɓewa. Wani ɓangare kuma za ka ga 'ya'yan itatuwa sun faɗo nunannu. Kurege yana kai kawo, yana ɗauke-ɗauke, yana tsince-tsince. Wuri ne mai ni'ima da iska sosai, ga kukan tsuntsaye kala-kala masu daɗi. Yana cikin wannan wuri mai ni'ima shi kaɗai, sai ya ji ana kiransa a sashen gonan nan mai fili. Ma'ana sashen da ba shi da itatuwa da yawa. Shi inda yake akwai itatuwa da duhu ɗan kaɗan, amma a tsakankanin waɗannan bishiyoyi yana hango wancan fili da kuma hasken rana. Ana ta ƙwalla masa kira, da ya fito sai ga wani kyakkyawan yaro ɗan ƙarami a cikin tsakiyar filin nan mai haske. Yaron a duƙe ya yi tagumi yana kuka. Sai mutumin nan ya ce mai, kai, me ya faru? Yana yi yana ƙarasowa inda yaron yake. Yana ta sauri, yana ta sauri, amma bai ƙaraso inda yaron yake ba. Yaro shi dai yana ta kuka, shi kuma mutum yana Allah Allah ya isa wurin wannan yaro. Gashi wuri ne kusa, Amma mutumin yana tafiya har yanzu bai isa ba. Daga ƙarshe sai mutumin nan ya iso wurin wannan yaro. Yana isowa ya ce, "Kai yaro, me yake faruwa ne, ya kake kuka a nan wurin?" Sai yaron ya ce, "Ɓata na yi, gidanmu yana kusa ne a bayan can wurin, amma na kasa gane hanyar gidan, kuma ba na so dare ya min." Sai ya ce, "To kai ne kake kira na? Na ji ana kira na ai daga cikin can wurin." Sai ya ce, "A'a, ai ni yayana nake kira." Sai ya faɗi sunan mutumin. Sai mutum ya ce, "A to ai sunan mu ɗaya da yayan naka, shi yayan naka yana ina ne?" Yaron nan ya ce, "Eh, tare da shi muke ai. Mun fito ne mai farautar zomaye da kuma tsuntsaye. Sai muka ga wani zomo muka biyo sa a guje, zomon ne ya ruga da gudu. Muna ta gudu muna bin sa har ya shige cikin wa'incan itatuwan da kace ka fito daga cikinsu. To ina ta gudu har yayana ya yi gaba, haka haka har muka rabu, na kasa gane inda ya bi. Da na yi ta kiran sunansa, na yi ta kiran sunansa bai dawo ba, sai nake tunanin to ko shi ma dai ya ɓata ne, ya kasa gane hanya. Bayan na zauna a ciki na ta neman sa, sai na ga kai, gaskiya ba zan iya nemo sa ba. Sai na dawo kuma na tsaya a wannan filin, shine kaga ina kiransa. Domin ni gaskiya ba zan iya komawa gida ba in dai babu shi, dan ba zan gane hanya ba. Kuma sannan ba na so in tafi in bar sa." Mutumin yana nan yana ta wannan mafarki, ita kuma matar wannan mutumi ta kasance wani lokaci takan zuwa ta tashe sa idan yana bacci, ko kuma ta tuna masa cewa lokacin sallah ya yi. Sai ta nufo ta zo ta tada wannan mutumi, tana tafiya za ta isa wurin wannan mutumi sai aka kira ta a waya. Wata ƙawarta mai suna Hajiya Maryam suna tattaunawa akan adashe da kuma wata ƙungiya tasu ta mata wanda suke tallafawa juna. Suna wannan magana kuma suna tattaɓo wasu firarraki daban-daban. Kan ka sani wannan fira daga minti 5 ta dawo minti 10. Haka haka daga minti 10 ta dawo minti 15. Can ƙarshe sai suka gama wayar. Sai matar ta kuma dosowa za ta ta da wannan mijin nata. Sai ta ji abinci yana ƙonewa, sai ta yi ruga ta je kicin. Ta yi maza-maza ta rage wuta, ta kuma gyaggyara abin da za ta gyara na lamarin wannan girki. Ta daidaita komai, sannan sai ta fita daga wannan kicin ɗin. Fitar take da wuya sai aka ƙara kiranta. Wannan karin sirikarta, ma'ana mahaifiyar mijinta. Bayan gaisuwa mai tsawo sai wannan mahaifiya ta fara mata magana. Sai ta ce mata, "Kwata-kwata ni bana goyon bayan abin da wannan yaron yake so ya yi na wannan lamari gaskiya." Sai matan nan ta ce, "Wani lamari ne mama? Ai ni ban ma san komai ba." Sai ta ce, "Au, bai gaya miki ba? A to tunda bai gaya miki ba shikenan ma, bari kawai in kashe waya sai an jima." Sai matan nan ta kama wannan waya ta kashe. To ita kuma wannan baiwa Allah tana ta tunanin ko menene wannan lamari da ba a so a gaya mata. Sai ta ɗan samu wuri ta zauna tana ta zurfin tunani tsawon minti 1 zuwa 2. Sai ta ce a ranta, "Kai, bari in kira wannan mata." Shi kuma wannan mutumi a cikin wannan mafarki sai kama hannun wannan yaro sai ya ce da shi, "To tashi mu je mu duba yayan naka, daga nan sai mu zo mu kai ka gida." Sai wannan yaro ya ce, "To, na gode." Sai suka fara tafiya suka doshi cikin wannan itatuwa. Bayan wani ɗan lokaci suna tafiya sai suka isa cikin wannan itatuwa. Suna isa sai wannan mutum ya kalli yaro ya ce, "To, ina kuka fara bin wannan zomo? Ta ina za mu fara?" Sai yaron nan ya nuna dama ya ce, "Ta can muka fara bi." Sai suka bi wannan hanya suna ta tafiya suna ta tafiya suna kakkarya kwanoni suna kutsa cikin ganyayyaki da ciyayi da kuma itatuwa. Bayan wani ɗan lokaci sai yaron ya ce, "Eh, na tuna nan wurin, mun bi can wurin, mun bi can wurin." Sai ya nuna hagu. Sai mutumin nan ya ce, "Yawwa yawwa, to zo mu je mu je." Sai suka bi wannan hanya ta hagu suka miƙe suna ta tafiya suna ta tafiya har suka zo bakin wani ɗan ruwa ɗan ƙarami. Da alama ruwan sama ne wanda yake ɗan taruwa haka a tsakanin itatuwa. Ruwa ne fari ƙal babu ko datti a ciki. Wannan mutum ya ce, "Kai yaro, bari mu ɗan sha wannan ruwan kaji, domin gaskiya ƙishirwa nake ji, tun ɗazu nake jin ƙishirwa amma ban samu ruwan sha ba." Sai wannan yaro ya ce to. Sai suka durƙusa suka kwamfati wannan ruwa suna ta kwankwaɗawa. Suna ta sha suna wanke fuskar su suna goge kansu suna shashafa jikinsu. Suna cikin wannan lamari ne sai suka ɗan fara jiyo wani motsi daga nesa. Sai wannan yaro ya ƙwalla wa yayansa kira yana cewa, "Yaya, ko kai ne?" Sai daga nesa ya ji an amsa ana cewa, "Eh, kana ina?" Ashe yayan wannan yaro ne. Shi ma ya ɗan ɓata yana ta biyo sawu domin ya dawo gida. Sai wannan mutumin ya ƙwalla kira ya ce, "Kai ta magana, Za mu gano inda kake mu zo wurinka. Kada kai shiru, kai ta magana ko kuma kai ta rera wata waƙa da ƙarfi.
Masu sauraro, lokaci ya yi na wannan littafi da muke karantawa mai suna Labarin Lukman, wanda Mus'ab Bashir ya rubuta su a cikin shekarar 2023. Za mu dinga karanto muku wannan littafi duk ranar Juma'a ƙarfe 8 na yamma. Saboda haka masu sauraro, a danna mana like da subscribe, sannan a kaɗa ƙararrawa domin idan shirin ya zo a dinga sanar da ku. Sannan kada a manta, idan littafin ya ƙayar da kai ka bar comment. Sai an jima.